Hudubar mu ta bayani ne akan wato ci gaba ne na wancan huduba da ta gabata. Mun yi bayanin haƙoƙin shugabanni akan talakawansu, musamman manya-manyan haƙoƙi na tsare musu addininsu, tsare musu rayukansu da jinanansu, tsare musu dukiyoyinsu da tattalin arzikinsu, tsare musu hankulansu ga barin kayan maye, tsare musu tsatsansu ga barin yaɗuwan alfasha da nau'ukan luwaɗi da zinace-zinace makamantan wannan. Waɗannan su ne manya-manyan haƙoƙi dama da shari'a ke zuwa don ta kare, kuma su ma shugabanni waɗannan su ne manya-manyan haƙoƙinsu. Su yi adalci, kada su dinga almundahana da watsi da fatali da wakaci watashi da tattalin arzikin talakawa. Yayin da talakawa suke kwana da yunwa, suke rasa abin da za su ci, abin da za su siya, abin ma ba kuɗin saye, in sun je siyan ma ya yi tsada, kullum sai ya tashi. Shugabanni suna ganin wannan suna halin ko kula da shi, bal sai dai canja ma kansu motoci, sai canja ma kansu gidaje, sai siyan ma kawunansu sababbin jirage na yawon buɗe ido zuwa ƙasashe, sai wato abin da kawai yake buƙatunsu ne na yau da kullum na kankin kansu shi suke karewa kawai. Amma suna halin ko in kula da damuwa da tashi hankali da rasa rayuka da zubar da jinane da tsadan kayan abinci da tsadar rayuwa da al'umma ke ciki. Idan shugabanni suka zaɓan ma kansu wannan salo, to lalle za a kai matakin da wato ko ba daɗe ko ba jima, wato kamar yadda malaman Allah masu gaya musu gaskiya sun gaya musu, in kuka ci gaba da haka to ko ba daɗe ko ba jima fa za a yi muku bore, za a yi bore idan kuka ɗaure akan haka. Suna iya ɗaukan makamai, don wani lokacin masu ɗaukan makamai tursasa su aka yi su, an kai su bango ne ba da suka iya suka ɗau makami. To ko ba su kai ga ɗaukan makami ba, suna iya fitowa su fara zanga-zangar sai sun tunkuɗe ku, saboda sun gaji da zaluncin da kuke yi, sun gaji da kalin ko kulan da kuke nunawa akan damuwoyinsu. To a wannan lokacin fa wato zai wuya maganan mai magana da wa'azin mai wa'azi da tunasarwar mai tunasarwa ya yi amfani ga waɗannan mutane a wannan lokaci. Da su haka ya zama wajibi shugabanni su duba halin da al'umma ke ciki, lalle su yi ƙoƙarin kawo gyara na gaggawa tun kafin waɗannan bayan Allah su kai ga harzuka a kai su bango kuma al'amura su lalace gabaki ɗaya. Muka yi bayanin cewa haƙiƙa duk da cewa an san shugabanni sun tafka ta'asa a ƙasar nan, kuma suna kan tafka ta'asa, sun yi ɓanna ba 'yar ƙarama ba, kuma ana kan yin ɓanna. Akwai kuma mu ma namu kurakuran, mun faɗa a wancan huɗuba, mu ma muna da namu gudunmawan da muka bayar wurin halin da ake ciki a yau, musamman wanda ke ganin tsadan masarufi har da hannun 'yan kasuwa a ciki. Mun yi bayanin nan, su ma suna ƙarawa, wani lokacin shugaba ma bai sani ba. Mu ma muna da namu muguntan, muna da namu mu ma zalunci. Haka zalika alaƙar mu da Allah ma akwai gyara, muna da buƙatar gyara alaƙar mu da Allah madaukakin sarki. Kada dai mu ɗaura zargin gabaki ɗaya akan shugabanni, ba wai kuma dan ba su da nasu ba ne, su ma sun yi nasu, amma mu ma muna da namu. Saboda haka yana da kyau ne a ce mu gyara. Sannan muka yi bayani akan zanga-zanga baya daga cikin hali da yake kawo mafita, wanda ake shirin yi a ƙasar nan ba zai kawo mafita ba. Ko da wani ya ce zai kawo mafita, hasashe ne kawai, hasashe ne cewa in an yi hakan shugabannin za su gyara. To ai kai ka san fitina farkonta ka sani kawai, amma baka san karkenta ba. Wanda ke ganin in aka yi ai shine kawai yaren da shugabanni suke ganewa. Wannan an gani a wasu wuraren an yi haka kuma sun gane, amma kuma wasu wuraren da dama kuma an yi hakan kuma yana farawa ne cewa wanda suka yi fara yin zanga-zanga daga ƙarshe ba su suke kare ta ba. Akwai wasu mutane wanda ba Allah a ransu, suna nan suna jiran wannan daman a zo a fara dan su zo su ƙwace ta. Muna gani a ƙasar nan EndSARS da aka yi protest da EndSARS, wanda suka fara wannan protest ɗin daga ƙarshe ba su suka ƙare ta ba. Wanda suka fara ta ba su suka ƙare ta ba. Ya fara ne da a dakatar da wannan hukumar 'yan sanda ta SARS ɗin, amma daga ƙarshe me ya juya ya rikide, sai ya koma ana son a tunkuɗe gwamnatin kawai gabaki ɗaya.
Kaga ana da wanda suke ba jam'iyya ɗaya ba, saboda gwamnati ce ta demokaradiyya, dama illolin ta kenan. Akwai wani fati ɗin wanda suke ganin su suka cancanta su yi mulki, suna nan suna jira. Akwai 'yan baƙin ciki, sannan muna da matsala na addini, muna da matsalan ƙabilanci a ƙasan. A yayin da aka fara wannan zanga-zanga, 'yan jam'iyyu wanda suke na adawa suna iya amfani da wannan zanga-zanga ɗin ko don su zo su tunkuɗe wannan gwamnatin. Don cewa tun da ba mu muka ci ba, to kowa ya rasa kawai, a fasa kowa ya rasa. Mun san wannan muguntan na 'yan siyasa, suna iya su haka. Banda haka kuma yana iya rikidewa ya koma rikici na addini. Kai da kake wato garin Jos ko Zamfara ko Kaduna, ka kawo wannan abin kawai, ya zai kasance yayin da aka fara wannan rikicin a Jos? Al'umman mu da ake yaya ma ake aka yaya ma lafiya kura balle ta yi zawo. A ce an fara wannan rikicin a Jos, kai kana ganin ba za su dinga hawo ma ɗan uwanmu musulmi suna dama ya muke fama da su a wannan garin. Yankan rago haka suke yi, tare hanya, har janar ɗin soja ma sun tare a hanya sun yanka shi. Ya kake tunani yanzu wani dama yana nan da ƙullin nan, wani yana nan da baƙin ciki. Dama labari ya zo cewa akwai makamai da suke ta siya, shugabannin tsaro sun ta kama makamai akan hanya. Ana wucewa da makamai. Kusan duk sati in ka shiga cikin kafafen yaɗa labarai sai ka ji labarin an kama makamai. Ko kwanan nan hukumar custom ta datse wasu makamai a Lagos. Wasu makamai ne aka zo da su daga ƙasar ko Turkey ne, daga ƙasar Turkey. Makamai, kwantena guda ta makamai, waye shigo da su kuma wurin wa za su je? Ku da kuke sa a zo a fara zanga-zanga, ba ku san shirin da mugaye suka yi ba, ba ku san shirin da 'yan ta'adda suka yi ba akan wannan zanga-zanga ɗin. Ba ku san ya yake iya rikicewa ya koma ba. Kuna cewa wai zanga-zangar lumana, akwai da yawa sa karkaru kana ganin sa a social media wai zanga-zanga ne na lumana, zanga-zangar lumana. Ana ta kama makamai na shigowa gari, suna bi ta ƙasa suna wucewa, ka ce mana zanga-zangar lumana za a yi. Zanga-zangar lumana kuma muna ta haɗuwa, custom na ta kama makamai, 'yan sanda na ta tsara makamai ana shigewa da su. Kada ce mana za a yi zanga-zangar lumana saboda mahaukaci kake baka da hankali. Duk yawanci zanga-zangar dama ba lumanan ake cewa ba, shi ne yake rikidewa ya koma na tashin hankali na bala'i kuma. Bala'in da ake fama da shi ma ya isu. Kuma idan ka duba cewan ƙasashen da suka yi irin wannan zanga-zanga na tuɓe ko tunkuɗe gwamnati, bayan an tunkuɗe gwamnatin, to wa zai zauna akan kujerar? Wallahi duk waɗannan matasan da suke wannan za a yi zanga-zanga a zo a ture gwamnati, a kawo ƙarshen gwamnati da zaluncinta, ba su zauna, ba su da blueprint. Wa zai karɓa mulkin bayan an tunkuɗe gwamnati? Waye shugaban kuma? Za su je ne kawai su tunkuɗe gwamnati sai kuma su zauna tunanin to yanzu wa zai hau? Kun ga kun jefa mu a haɗari. Wallahi baccin shugaba, shugaba ya kwanta ya bacci kawai. Ya fi baccin shi na shekara ɗaya yana bacci. Wallahi ya fi a ce yau gashi an tunkuɗe shi kwana ɗaya bayan tunkuɗe shugaba. Ɓarnan da zai haifar, wallahi gumma a ce ya yi wata ɗaya yana bacci abin shi, ya ta baccin shi. Ya ta baccin shi. Ɓarnan da za a samu na kwana ɗaya in aka ture gwamnati, ɓarnan da ke faruwa, wallahi gumma shugaba ya yi wata ɗaya yana bacci. Wannan shugabancin an san dai shugaban na nan. To duk wani mugu zai shiga taitayin shi, ya san akwai shugabanci. Amma kun zo kun tuɗe shugabanci, to waye shugaba kuma? Yayin da ake da yan baya suna nan sun ja daga, suna jiran su balle. Ana da yan Boko Haram a can gefen, ana da yan bandit a nan, ga Middle East ana kashe al'umma, kuma ku zo ku ce to ya za wa kuka naɗa, wa za ku ɗauka? Abin da suka yi kenan a ƙasar Sudan. Wannan shugaba bawan Allah mutumin kirki, suka ce su sun gaji da riko da mulkin shugaban ƙasar Sudan. Suka yi ta zanga-zanga sai da suka ture gwamnatin shi, 'yan sojoji suka karɓa mulki. Me ya faru bayan sojoji sun karɓa mulki a Sudan? Yanzu kun dai san Sudan da ke faruwa. Sojojin kuma suka sa su cikin halin kakanikayi. Daga ƙarshe sojojin suka fara rigima da junansu. Suka dinga sauke ruwan bama-bamai suna yaƙar junansu akan kujerar mulki ɗin kuma. Kaga yanzu bayan an zo an tura shugaba, to kuma kujerar mulkin ma sai a zo ana rigima a kattawa zai hauta.
Kafin a gama rigiman nan dubban mu sun mutu wallahi. An kashe al'umma, an rikita ƙasa gaba ɗaya. Ka je ka ga ƙasar Sudan da yadda ta zama. Sannan ka duba abin da ya faru a zanga-zangar da aka yi a Libya, me wani ɗan mai ido ne ya haifar musu? Sun ce wai su Gaddafi bai musu ba, san gaji da shi. Daga ƙarshe Gaddafin ya tafi, wata uwar suka ci a Libya yanzu, in ba Libya da ta zamanto maɓuɓɓugan makamai ba na Afirka. Hukumomin tsaro sun faɗa duk wasu mugayen makamai da suke yawata ƙasar Afirka daga Somaliya ne sai Libya. Libya musamman mu da muke kusa da Libya, daga Nijar za ka shige Libya. To daga nan ne makamai suke shigo mana, 'yan Boko Haram, 'yan kaza, 'yan kaza suke samun makamai. Ƙasan ta lalace, ta rigirkice gaba ɗaya. A sakamakon mene? Wai sun yi zanga-zanga ne, sun tura gwamnati. Haka aka yi a Iraki, shi ma suka ce ba sai da Saddam Hussein ba. Daga ƙarshe aka shigo aka cire shi. Yau Iraki fa a duniya ana maganan ba inda ake kasuwar bakar kasuwa, black market ɗin makamai a duniya babu kamar Iraki. Black market ta makamai ba kamar Iraki. Sai rikita ƙasar gaba ɗaya. To yanzu malam, da wannan halin da muka ga Sudan ta shiga da Libya da Iraki, da kuma wannan halin da muke ciki na a ci da ƙyar, a sha da ƙyar, a kwanta, wata rana ba a ci ba, gobe a samu. Tsakani da Allah wanne ya fi mana sauƙi? Kuma mu ta haƙura da wannan rayuwa. Abin da ake gaya mana kenan. Sai mu ga kaman a'a, ba gaskiya ake nufi ba. Ba a san haɗarin da zai je ya dawo ba. Rigima ka san farkonta, ba ka san ƙarkenta ba. Baka san karkenta ba. Yanzu kana samu ka je aikin ka kaɗan bubbuga ka samu yau, gobe ka samu ba. Ka ɗan buɗe kantin ka, ƙila kai 1000, ƙila 500, ƙila ma wata rana baka yi ciniki ba, amma gobe za ka fito ƙila ka samu. Kai okadan ka ƙila ka samu, ƙila baka samu ba. Kai ma ma'aikaci ka je ofis ba a biya ku albashi ba, haka nan kai ta haƙuri, wata rana za a biya ku. Wallahi kuma ta haka. Ai ta kuma addu'a Allah ya gyara. Amma ran da aka ce wai zanga-zanga za a yi, in aka fara wannan zanga-zangan ba mu san yadda abin zai kare. Da saboda haka ya zama wajibi matasa mu gane wannan. Kada mu sa wannan hamasar a ranmu. Mu duba tarihin zanga-zanga a wurare irin wannan, musamman irin wannan zanga-zangan ba wai ta kawai wai gyara abubuwa ba ne. Zanga-zanga ce da kai da kaka fara daban, wanda zai ƙwace ta a hannunka daban. Akwai mugaye suna nan, akwai 'yan ta'adda suna nan, wani ma yana nan yana jin haushin kayi gida. Wallahi wannan zanga-zangan ta ba shi dama ya zo ya ƙona ma gida. Nawa aka yi haka kuma? Wani ya ji haushi ka sai 'yar motar ka. Shi bai da mota, kai kana da mota, haushin ka yake ji. Kana da gida, bai da gida, haushin ka yake ji. Ka yi shago, bai da shago, haushin ka yake ji. To kaga wannan aka fara zanga-zanga. Wai ku janyo shi. Sura kuma mu ji wani malamin ya zo ya ce mana wai ka ai zanga-zanga. Duk wanda ya ce ka ai zanga-zanga wai a janyo shi daga kan mumbar. Kaga ya zama da dai malamai maganan su bai da kima yanzu. Mutane sun fusatan da sauraron malaman yayi karanci. To shine muka tattauna, wai me ya kawo malamai wannan? Me ya kawo wannan matsalar? Me ya kawo wannan matsalar? Ba wani abu ne ya janyo haka ba, malaman ne suka cakuɗa da 'yan siyasa. Malaman ne suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da su da 'yan siyasa. Sun yi shiru, ba sa gaya musu, ba sa faɗin gaskiya, suna ganin munkari ba sa inkarin shi. Ba sa zuwa wurin in ma sun ce a'a ba a wa'azi ga, to da kuka je fadan shi me kuka ce mushi? Mun dai gan ku ne kuna shan shayi, Kuna cin pizza, kuna cin basmatic, ana korawa da ruwa, ana sharholiya, a haka aka gan ku. Ku da kuke cewa duka ma wani babu kyau, sai muka ga kuna duka ma gwamna in ya fito. Malami yana duka ma gwamna. Ka gama gaya mana qala Allahu qala rasuluhu, duka ma wani haramun ne, durƙuso ba kyau, sai ga kana ma shugaban ƙasa durƙuso, sai gashi ka durƙusa ma gwamna. To kaga irin wannan idan ya faru, malamai sun cakuɗa da 'yan siyasa. Malamai kamar yadda ake raba ma 'yan dirama kuɗin kamfen, kamar yadda ake raba ma 'yan wasan kwaikwayo da mawaƙa da makaɗa da 'yan barkwanci, yadda ake raba musu kuɗin kamfen, wallahi azimi haka ake raba ma wasu malaman kuɗin kamfen a ƙasar nan. Haka ake raba rabon kuɗin kamfen. Kuma talakawa suna kallon ku. Talakawa suna kallon ku yayin da suke fama da yunwa, ake kashe su. Kun je kuna yaƙe, kuna farin ciki, kuna fati, kuna walima a gidan gwamnati. Talakawa na kallon ku. A yayin da mutane suke fama da yunwa, abin da za su ci kullum farashi hauhawa yake yi, talakawa na kallon ku. Ba kwa zuwa ku yi shugabanni nasiha, ba kwa yin inkarin abin da suke kai. Kun ce ba a ma shugabanni inkari, bayan magabata sun yi inkari har an dake wasu, har an ɗaura wasu a gidan yari saboda saba ma shugabanni ne akan zaluncinsu. Aka ɗaura wasu a gidan yari, aka yi ma wasu bulala akan wannan. To shugaban malamai su suka ja baki suka shiru, suka cakuɗa. Da ma shirin kawai suka yi to da sauƙi, sai aka ga sun cakuɗa da 'yan siyasa da shugabanni, sai suka cakuɗa da su. Ana gani su suke baku kujerun Maka. Akwai ma wanda ya ce kar ku biye malam wane, ba zan kama suna ba, saboda ai gwamnati take kawo mishi abincin da yake ci a gidan shi ma ba shi yake siya ba, gwamnati take ba shi, malam wane. To kaga talakawa na nan suna kallon ku. Gwamna ko shugaba ya ba ku abinci, ya ba ku kujeran Maka, ya ba ku contract, ya ba ku mukami, ya ba ku kuɗi, kun karɓa. Kun je kun yi walima, kun yi fati, kun yi taya murna, kun cakuɗa da shugabanni. To a ƙa'idan Ahlus sunna ba kyau malami ya cakuɗa da shugaba, ba kyau. Saboda wannan yana ɓata malami, yana sa maganan ka ya rasa ƙima, ya rasa valu a cikin al'umma in ka cakuɗa da su. In ka cakuɗa da su, to shugaban da ya ɗauka kuɗi ya baka, za a yi kamfen aka baka kuɗi, kai ka isa daga baya ka zo ka ce mishi qala Allahu qala wata qala Allahu qala rasuluhu, bayan kai ma an baka kasanka, kai ma an baka ka karɓa. Kaga ka riga ka siyar da qala Allahu qala rasuluhu ɗinka, ka yi compromising, ka riga ka yi bending knee ɗinka. Saboda haka yanzu magana ka bata da wani kima a wurinsu, bata da kima. To wannan shine matsalan da ke faruwa. Sai kaga idan an kai matakin da malamai su ce kaza, sai a ce a ba je nan kuke tare da shugabannin ba, me kuka ce musu? Sai maganar su ta ƙin balu, ta ƙin kima, saboda kun cakuɗa da su, ba ku gaya musu gaskiya. Ka duba tarihin magabata a nan ƙasar nan kusa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi. Akwai shugaban ƙasa ko IBB ne ko yake cewa shi idan ya gaba Abubakar Mahmud Gumi ya shigo fadan shi, ya ce wallahi gaban shi faɗi yake. Shugaban ƙasa na mulkin soji, ya ce in Abubakar Gumi ya zo gidan shi, wallahi sai gaban shi ya faɗi. Me yasa? Ya ce saboda ya sa Abubakar Gumi bai zo karɓan kuɗi ba, ko kwantiragi, ko kujeran Maka, ko shinkafa, ko masara, ko wake. Abubakar Gumi in ya zo wurin nan, ya zo gaya mai ƙala Allahu ƙala Rasuluhu ne kawai. Ya zo gaya mai gaskiya ne kawai, ko ya karɓa ko ya batta. Abubakar Gumi ne a wannan Dodan Barak ɗin nan tun ana can Lagos ya shiga ya ga wasu an kama su akan tuhuma da laifi babba, ana musu azaba. Wallahi Abubakar Gumi yana shiga ya ce kai ku tashi. Sojoji fa ke musu azaba, shugaban ƙasa fa ya kamo su ba. Sojojin shugaban ƙasa, dakarun shugaban ƙasa suke musu azaba, amma Abubakar Gumi ya ce ku tashi, ya ce su tashi. Kai in ba dan mutum ne wanda bai dogara da abin hannun shugaban ƙasa ba, ya isa a zo ana hukunci ga waɗannan ya ce su tashi, ya ce su tashi.
Ya kuma gaya musu, ya ce kuna musu azaba da wuta, dan da rana ake musu azaba. Ya ce rana azaba ce da wuta, kuma Allah ya hana azaba da wuta. Kaji ya tsage gaskiya ya gaya musu. Yanzu muna da malaman da suke iya kallon shugaban kasa su gaya mai haka? Ko sun je karɓar nasu gana masu gode? Ko kullum suna can ana kai su Maka? Kaga aikin haji ya zo, malamai ɗir sun tafi. Ina suka samu kuɗin zuwa? Akwai wanda nasu ne, akwai kuma da yawa wanda gwamnati ne ke bada. Wata rana aka ce Abubakar Gumi ana karatu ne, wani ya zo ya ce an sace mai mota. Abubakar Gumi ya ce to Allah ya kawo maka wanda ta fita. Ana cikin karatu sai ga shugaban ƙasa ya aiko da Peugeot 406 tun tana sabuwar shigowa ƙasar nan. Aka kawo mai makullin ta sabuwa kar. Ya ce ina wanda aka sace mai motar nan? Ya ce gane. Ya ce to karɓar mota, Allah ya canja maka. Ko ƙofar gidan malam bata je ba motar nan, ko ƙofar gida. Ka ji shugabanni yau ko kayan abinci aka sauke ma malam, tirela haka suke zuwa su sauke shi. Wallahi waɗanda suka yi rayuwa da shi suke faɗin wannan. Rabar da shi ake kaf, iyaka a shiga mai da buhu ɗaya, gaba ɗaya sai an rabar da su. To haka shugabanni, haka malaman Allah suka yi rayuwa. Su malamai magabata zuwa gidan gwamnati ma a wurin su aibi ne. A wurin malamai na da, ka je gidan gwamnati ma a ganka a fadar gwamnati aibi ne, aibi ne a wurinsu. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ma wato khalifa na zamanin nan, ya ce akwai buƙata a naɗa alƙalin alƙalai a Yaman. Khalifan ya ce to wa kake gani ya dace? Ya ce ina ganin Ahmad bin Hanbal ya dace. Ya zo wurin Ahmad bin Hanbal ya ce a ɗaura ka alƙalancin Yaman mana. Ahmad bin Hanbal ya ce wallahi ina zuwa wurinka ne don neman ilimin da zai nisanta ni da duniya, kai kuma kana ce min in karɓi duniya, wai in karɓi alƙalanci, in karɓi aikin gwamnati. Ya ce in ba don ilimi ba da ban ƙara magana da kai ba ya kai Imamu Shafi'i. Dan ilimi ne kawai zan ci gaba da magana da kai. Ya mishi inkari iya inkari. Daga na ga ce Imamu Shafi'i sai dai ya ji kunyan shi, bai iya ba. Kai ko kuɗi aka kawo mai Imamu Ahmad bai da komai abinci a gidan shi, aka ce wata rana khalifa ya kawo mai kuɗi, wallahi aka ce da kuɗin da jakan kuɗin ba abin da ya shiga gidan malam, kaf ya rabar da shi gaba ɗaya, da kuɗin da jakan kuɗin. To haka bayan Allah suka yi rayuwa a wancan lokaci. Ba sa shige ma shugabanni, in ma sun zo gare su sai su gaya musu qala Allahu qala Rasulu. In ma lalura ta sa sun karɓi wani mukamin, to ba za su kushe da gaya musu gaskiya ba, da kuma inkari inda ba a daidai ba. Ba wai kawai dan ka bashin kujera na wani wuri dan ya riƙe dan ya ma al'umma aiki shikenan ya zama bawanka ba, ya zama kare da abawanka, ka ja shi yadda ka ga dama. A ba haka suke wasu. Annabi Yusuf ya karɓa shugabanci, ya karɓa aiki, amma kuma bai zama bawan sarkin ba, bal umarni ma yake badawa, ai kaza ka ai kaza. Amma a yau haka ake yi? To matsalan kenan, abin da ya janyo wa malamai halin da ake ciki kenan. Sai kaɗan wanda Allah ya tsare musu imani. Allah ya ƙara azurta mu da malamai ire-iren waɗannan malaman Allah wanda ba za su shige ma shugabanni ba, ba za su mai da addini kasuwanci ba, ba za su dinga ci da addini ba, za su tsage gaskiya kowane ne. Annabi ya ce jihadi mafi girma shine ka tsage gaskiya ko a gaban shugaba ne a zalimi, ka dubi tsabar idon shi ka gaya mai gaskiya. To wannan shine shugabanci, shine kuma malanta. Kuma haka malamai a ƙasar nan suka yi rayuwa. Wa ma Abubakar Gumi alaikum bi ba'id. Abubakar Gumi Allah ya ji kanshi bai yi nisa da mu ba. Yaya aka yi malaman mu suka sauka akan wannan? Sai ‘yan kaɗan. Shi yasa ma a yau ƙalubale da malamai suke ciki kenan. In baka yarda da wannan tsarin ba, baka yarda zaka zama bawan 'yan siyasa ba, zaka dinga rawa da bazansu, to sai ka shiga ƙalubale. Yau a ɗaure ka, gobe a kama ka, jibi a kai ka gidan yari, gata ana kes da kai a kotu, gata a yi kaza, kai a iya kaiwa a kashe kama kamar yadda aka kashe Jafar, ana iya bindige kama kamar yadda aka bindige Albani Zaria. Allah ya ji kan malam Albani. Lokacin da yake gina Barkazu Salafiya na Tudun Wada, akwai 'yan siyasa da shugabanni da suka dinga so a basu su gina wurin.
A basu su su gina. Wallahi malam ya ce ko bulo ɗaya ba mu yadda ɗan siyasa ya bada gudunmawa ba ma. Gudunmawa in dai ta ɗan siyasa ne, ya ce wallahi ba mu so. In dai ta ɗan siyasa ne, ya ce ba mu son gudunmawa. Balantana a ce a bashi ya zo ya gina. Ya ce ba mu son gudunmawansu. Kuma shi ya gina abin shi da kanshi. To muna ganin akwai ire-iren waɗannan malaman, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana. Amma waɗanda suka sauka akan wannan tafarki suka cakuɗe da shugabanni, su sai suka janyo maganan malanta ya lalace. Yanzu malami zai ce kaza qala Allahu qala rasuluhu, musamman abin da ya shafi sai shugabanni, talakawa ba za su ji ba. Shine abin da ya kai mu a yau malamai suna faɗin gaskiya, tabbas gaskiya ne ba kyau zanga-zanga. Amma kuma yanzu talakawa sun ƙi yarda da wannan gaskiyan, saboda suna ganin ai malam wane ya ce ba kyau zanga-zanga saboda ai da su ake cin wannan kuɗi da riban wannan gwamnati. Gara ɓasa gwamnatin ai da malam wanan ake ci. Saboda haka ya zai zo ya ce mana ba kyau bayan tare suke, bayan an bashi kasan shi ya karɓa, ya karɓa kuɗin zaɓe, kuɗin kamfen, kuɗin kaza. Shi aka yi, kaga yau ya zo ya ce musu ba kyau kamfen, ba kyau zanga-zanga, za su yarda? Za su saurare ka? Ba za su saurare ka ba. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana. Allah ya shirya mana shugabanninmu, ya shirya mana malumanmu, ya shirya mana talakawanmu, ya shirya mana mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙananunmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعدائك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين في كل زمان ومكان وفي أي وقت يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أمرنا وولاة أمورنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.